Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci a ƙasar mu ta Najeriya da na zaɓe da aka yi, da Allah ya sa aka yi lafiya kuma aka gama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sa wannan zaɓe da aka yi ya zama sila ce ta zaman lafiyar Najeriya, zama sila ce ta ci gaban Najeriya. Kamar yadda zaɓe ya wakana tsakanin Atiku Abubakar, Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, da kuma shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da kuma shi Peter Obi, da kuma Rabiu Musa Kwankwaso. Wa'innan su ne 'yan takarkar da suka yi takara a wannan ƙasa. Kowa kuma ya zaɓi abin da yake ganin cewa shine maslaha ga rayuwarsa da addininsa da kuma yankinsa. To dama bai zama dole duk abin da kake so Allah ya baka shi a rayuwa ba. Sannan Allah ta'ala yana da tsari, akwai abubuwan da kake so wanda ɓoye yake baka sani alkhairi ne ko ba alkhairi ba. Tare da kasantuwar mu mun yi ta kiraye-kiraye a fito zaɓe, wasu sun fito wasu ba su fito ba, kuma ga abin da ya wakana. To babu abin da ya rage sama da mu yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin tabbatar da alkhairi ga wannan ƙasa. Kuma waɗanda suka faɗi su riƙe ƙaddara ga abin da ya faru da su a rayuwa. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dole yana daga cikin imani, imani da ƙaddara alkhairinsa da kuma sharrinsa. Allah da kansa yana cewa kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce wa ilaina turja'un. Allah ya ce kowace rai wato za ta mutu, kuma za mu jarabce ku da alkhairi da sharri. Idan ka ci wanda ya ci wannan shugabancin, Allah ya jarabce shi ne da alkhairi, zai ga ya zai yi. Domin Allah dama ya ɗaura alƙawarin cewa za mu shugabantar da ku mu ga ya za ku ku yi. Allah ya ce za mu jarabce ku da sharri, wanda ya faɗi sharri ne, amma ta iya yiwuwa ya zama alkhairi gare shi faɗuwa. Domin ni abin da nake ɗauka a Najeriya shine idan mutum ya fito takara a Najeriya bai samu ba, wallahi Allah yana son shi da alheri ne. Saboda zai wahala kai shugabancin Najeriya a irin yanayi da ake ciki da ba Allah ne a gaban mutane ba, ka je lahira ka tsira. Kowa ya san yadda ƙasar take ciki. To a irin wannan mataki dole wanda yake fama da irin wannan, ya samu kanshi a cikin wannan matsala, dole ya wato ainihin mayar da lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jeho masa na jarabawa a rayuwa. Mu kuma da muka samu kanmu a matsayin talakawan ƙasan, sawa'un kana son sa ko baka son sa, sawa'un ka zaɓe shi ko baka zaɓe sa ba, sawa'un abin ya maka ko bai maka ba, abin da ya rage a kanmu addu'a. Wayanda suke supporting ɗinsa kar ya zama dalili na cin zarafi ko kuma habaici wanda zai sa abin da zai je dawo ya zama ba mai kyau ba ne. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine wani yana ganin cewa tunda ba a yi supporting ɗinsa ba, to dole ya zamana cewa an wato ainihin so an ce wai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsa. Dukkanin shugaban na Najeriya wanda ma muka fito da muka ba su dukiyansu da kuɗin namu da komai namu, ya aka kaya, bare wanda suka fito suka ba mu dukiyansu ne don mu zaɓe su. To a wannan babi ya wajaba ne mai addu'a, ba ya bai zama dalili da za ka sa ka riƙa fitowa a matsayinka na talaka ma wanda baka bari ma tukunna an ga kamun ludayin su wato wa'innan gwamnatocin ba, bare a ce ka ɗauki maganganu ko habaici da sauransu. Ko da Muslim Muslim ticket da aka yi abin alfahari ne tabbas idan an waye gari an samu musulmai musulmai sun wato ainihin shugabanci ƙasa. Amma me muke nufi? Duk lokacin fa da suka yi failing, to lallai sun yi failing Islam. Idan suka kai ga nasara, to musulunci ya yi nasara. Amma idan suka yi shugabanci suka yi failing da wannan Muslim Muslim ticket ɗin, to lallai zai ja ma addinin musulunci baƙin jini ne, wannan ba ma fatan haka. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya sanya abin da zai biyo baya a Najeriya ya zama alkhairi ne, ya sa manufarsu ya zama alkhairi ne. Kuma Allah ta'ala muke roƙo ya taimake su akan abin da zai taimaki Najeriya. Muna fata su ba mu mamaki ta alheri, ba mamaki ta sharri ba. Muna fata Lalle su ba mu mara kunya bisa zaton da aka musu. Allah ya sa kuma wannan zaton na alkhairi da wasu ɗaiɗaiku suka musu ya tabbata, ya zama kuma abin da muke fata ne. Ba za mu fatan sharri ba saboda wai dalili da kaza, ko kuma kai fatan sharri a saboda baka supporting ɗinsu. To wannan ba daidai ba ne.